Yara manyan gobe, ku je makaranta. Ku yi haddar Ƙur'ani, ku yi haddar Ƙur'ani. Kitabullah, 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 kitabullah.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wannan mako, shiri na musamman wanda muka masa take da
A ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba.
me sunan shirin namu? Aha, faɗa mana. Bari mu ji sunan ta san.
La la au to to shikenan, kika ce me?
A ba ta mu ji, ba ta mic mu ji. Me kika ce?
Za a yi magana Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana akan tarihin Annabi sallallahu alaihi
Masha Allah, ta faɗa tarihin annabi wanda muka
Alaihi wasallam.
wasallam.
masa take da abin koyi.
Na'am, na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Shirin abin koyi dai zai ci gaba zuwa muku a wannan cikatan shirye-shiryen da suka zo ne ga satukan da suka wuce da malamai suka yi magana.
Na'am, na'am.
Mu ma muka ga ya dace a matsayinmu na 'yan dugui-dugui, na 'yan samari, na 'yan matasa, mu mu tattauna 'yan a'a, banda dattijawa ko 'yan yara ko mu yara ne ko?
Yauwa, da kuma 'yan dattijawa. 'Yan dattijawa. A'a, 'yan dattijawa za ka ce ba 'yan dattijawa ko?
Yauwa, mu yara ne.
Eh, ‘yan dattijawa.
Yauwa, yauwa.
A mu yara ne mana, ka fa girme ni ba.
Aha.
So wannan shi na za mu daga akwatin talabijin namu na Africa TV 3 da take babban birnin Sudan, wato Khartoum.
Kaji, kaji. Na'am. To sannan za ku kasance da mu, ko in ce kada ku manta za ku iya kira ko za ku iya kallon mu kai tsaye a kafofinmu na sadarwa kamar Facebook, YouTube da dai sauransu.
Mike.
Sannan za ku iya bibiyan mu misali ta kira, lambobin za su kasance a buɗe, wanda za ku kira ku turo saƙonninku da kuma gaishe-gaishenku da ma ko ma wanne irin abu kuke so domin yara su ƙaru. Na'am.
Hakanan za ku bibiyo mu ta akwatin talabijin ɗinmu ko ta Facebook ɗinmu ko ta YouTube, duk za ku bi mu kai tsaye.
Na'am. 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 Na'am.
To amma kafin mu fara shiga cikin shirin, ya kamata tun daga mu da zakakuran malamai makaranta, za mu samu koda mutum biyu su mana karatu a cikin ku.
Na'am. Makaranta Alƙur'ani. Na'am. Na'am.
To farkon fara, eh.
Yauwa, a farkon farawa kenan za mu samu mutum ɗaya zuwa biyu domin su fara buɗe mana da karatun Alƙur'ani mai girma. To don haka na ga ɗan uwa Malam Usman yana ta ɗaga hannu.
To
To don haka kai za ka buɗe mana da karatun Alƙur'ani.
Malam Usman yana so ya karanta, to shikenan. Kamar karatun Qur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Amma sai ka ɗaga murya.
Gaskiya ka ɗaga murya.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك
Wa ma adraka ma lailatul qadr.
ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها تنزل ربهم من كل أمر.
Bi izni rabbihim.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah.
To don haka ina ga ko Malama Bishira ce take kusa da ke, don haka ita Malama Bishira sai ta karanta mana
To a cikin kuwa za karanta mana? Malama Bushra ta karanta mana. Kin iya alam nashraha? To karanta mana alam nashraha.
to ya.
Ki daga murya ki a'udhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
'Yar uwa Malama Bishira Bashir, sanninki da ƙoƙari da wannan karatu na Alƙur'ani mai girma.
To Allah saka da alkhairi.
A to yan uwa, kamar yadda muka yi alkawari ko muka ce wannan shirin namu a yau zai tattauna ne akan takaitaccen tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda muka yi wa shirin take da cewa abin koyi. Waye abin koyi? Shine wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to dan uwa, a farko me ya kamata mu fara da shi?
A farko dai ya kamata kafin ma mu san wane ne shi, a mu san wane ne shi sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A na'am. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na'am.
Amma ban sani ba yaya Umar da ya Shahi da yaya Yahaya, in sun maybe idan abin nasu yayi su faɗa mana sai mu, saboda mun sa muna da shi a rubuce.
Eh. Eh, na'am. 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 Kuma na'am.
Ban sani ba sunan nashi yayi ko kuma dai bai yi ba.
Eh, ma'ana kana nufin dai cewa su yaya Ariba da yaya Haya su ne za su sanya mana domin mu ji takaitaccen.
Za su sanya mana hoton mu sai mu karanta sunan a rubuce.
To na'am, na'am.
To shikenan, ya ba samu sun wannan ba, kawai sai mu faɗa sunansa a cikakke.
To shi na'am. Eh, to na'am, bismillah. Na'am. Na'am.
A farko dai kowa san sunan da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam shine wa? Aha.
Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bin wa?
Dan wane? Waya mahaifinsa?
Dan Abdullah, bin Abdullah.
Bin Abdullahi, dan Abdullahi.
Na'am.
Sai wane? Bin Abdul Muttalib.
Ɗalib. Sai wa?
Bayan mun ci bin Abdul Muttalib, bin Hashim. Bin Hashim, bin Abdul Manaf.
Bayan mun ci bunu Abdulmanaf, Bunu Qusay, Bunu Kilab, Bunu Murra, bunu Ka'ab, Bunu Kinana, Bunu Khuzaima, Bunu Mudrika, Bunu Ilyas, Bunu Mudar, Bunu Nazar, Bunu Ma'ad, Bunu Adnan, alladhi Adnan.
Na'am. Na'am. Bin Lu'ay. Kilab, na'am. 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 Na'am.
Kusan wanda shine wanda malamai suka tsaya sai su ce shi kuma Adnan wanda silsilansa ta kai har zuwa ga Annabi Ismail, Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, shi Annabi Ibrahim har zuwa can Annabi Adam alayhi salatu wassalam.
Yawa, na'am. Annabi Ismail, na'am, alaihi salam. Ibrahim, na'am, alaihi salatu wassalam, na'am. Na'am. Na'am, Annabi Adam. Ma'ana kamar in ban manta ba a cikin Adabul Mufrad, ba Adabul Mufrad ba, afwan, Rahiqul Maktum.
Me Adabul Mufrad? Wani me Rahiqul Maktum?
Sayyid Sabiq ya ba, afwan.
Mene Me Rahiqul Maktum?
Rahiqul Maktum littafi ne dalla.
To ka kai Rahiqul Maktum ka ce wannan littafi ne na manya ai.
Littafi ne na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa.
Eh to ai shine ma'ana kaga ai ka kawo mana tarihin sa ne.
Da ma ka ce Khulasatu Nurul Yaqin.
La la, Khulasatu Nurul Yaqin. To shikenan, za mu iya cewa Khulasatu Nurul Yaqin, amma dai muka ce Rahiqul Maktum shine ya kawo shi mai dalla dalla dabuka guda uku daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa kan Annabi wa Isma'il, kan Annabi Ibrahim, har zuwa kan Annabi wa Annabi Adam.
Ni sai mun sani.
Wanda kuma ya kamata a ce dukkanin yara a ce sun haddace, sun san nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To masha Allah. To wannan shine kowa ce sun haddace sunan Annabi. Ya kamata mu sake maimaitawa sabida mutane sani ko kuna jin sunan Annabi.
Na'am.
Muka ce farko Annabi Muhammad.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Amma gaskiya ina ga ya kamata mu bari in siya ya ariba sun shirya sai su sanya mana domin 'yan uwanmu su Au ba su shirya ba.
To ai bai shirya bane. Ai bai shirya bane. Ka san yanayinka da na'ura ta bature.
To To
Abin ya ƙi. In yayi za mu sake dawowa da shi sai mu maimaita.
To na'am.
Muka ce sunan shi Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am.
Asalin sunan shi Muhammad ko?
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Sunan baban shi na baban shi Abdullahi.
Na'am.
Kakan shi Abdulmutallib. Abdulmutallib dan Hashim. Hashim dan Manaf, Abdulmanaf. Abdulmanaf dan Qusay. Qusay dan Kilab. Kilab dan Murra. Murra dan Ka'ab. Ka'ab dan Kinana.
Na'am. Kai ka taƙaice kawai dai har zuwa kan duka dai zuwa kan Annabi Ibrahim da kuma har zuwa kan Annabi Adam.
To, har zuwa Annabi Yawwa. To wannan shine takaitaccen sunan Annabi.
Ma'ana a nan za mu gane cewa lallai girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, domin ban tunanin cewa ko in ce kai dukka ma gaba ɗaya babu wanda malamai suka yi ƙoƙari suka kokarta a yanzu zai ce zai kawo mai sunan shi, sunan baban shi, sunan kakan shi har zuwa kan Annabi Adam, babu wanda aka kiyaye wannan nasaba ta shi sai wa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi.
Da haka yake nuna me girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka me anan me yake nuna mana? Sai mu ɗauko sunan shirin namu anan mu ce me?
Abin koyi ba?
Ma'ana wa za mu koyi da shi? Shine mu ma kun ga a gare mu me lalle ya kamata a ce mu riƙe sunan mu da sunan babana da sunan baba kakana.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da sunanka, Kakanka na ɗaya, kakanka na biyu, kakanka na uku, kakanka na huɗu, kakanka na biyar, kakanka na shida, kakanka na 10, kakanka na 100, kakanka na 1000, kakanka na miliyan.
Sunan baba ta ma. Duka. A, kaga, To shikenan, to shikenan. Na miliyan? Akwai na miliyan? Akwai wanda zai riƙe kakan shi na miliyan? Kun gani?
Kai ka zuwa kakanka na nawa ka sani?
Yawwa. Aha. A yanzu dai bari mu gani.
Yanzu bari mu fara daga Haidar.
Yawa,
Kowa ita bari mu ji zuwa kakana nawa kika sani, Malama Bushra ta kwarata ta da.
Bushra. Yawa.
To faɗa mana sunanki.
Ya sunanki?
Sunanki wane?
Bushra Bashir Jinjir Uthman.
Usman wane? Ko nan kika iya?
A iya nan ta tsaya. Ai ta ma yi ƙoƙari.
Nan kika tsaya?
Bushra Bashir Jinjiri Usman.
Usman.
Kai faɗo mana guda huɗun.
Hudu. To ni kaga Ammar, Muhammad, Sulaiman, Muhammad.
Ka yi ƙoƙari. To dan ƙara ɗaya, ka ɗan fita. In dai ka isa ka ƙara In dai ka isa ƙara guda ɗaya.
In na isa? Kakana.
Baka isa ba kenan. To shikenan, kai ma gaya mana.
Ba shi kenan ba? To.
Ahmad Bashir Jinjir Uthman.
Kai ma nan ka tsaya?
Kai ma ba za ka ƙara ba ko da?
Hudu kenan. Za mu ga wanda zai kawo mai biyar, wanda ya kawo suna biyar banda Salisu.
To. A'a, yau ni ba ni guda 20, ni 20 zan.
Zan ba shi minti. Ina ka ɗau sunan babana? Zan ba shi minti.
To kai kuma fa, ya sunanka?
Kai kuma fa?
Faɗin mana mu ji gudan.
Usman Amin Abubakar Suleiman.
Usman Ato Amin Abubakar Suleiman wane?
Amin.
Nan ka tsayi?
Kaga abin tausayi ko? Abin tausayi.
Usman 1 ko Amin 2, Abubakar 3, Suleiman 4.
To ka san wani sunanka kenan.
Yawwa.
To Fatima.
Sunan baba?
Sunanki da sunan babanki, sunan kakanki, sunan kakan kakan baban kakanki, sunan kakan kakanki, sunan kakan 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 kakanki.
Aikin Yawwa. Lala kaga dan ba kai kanka baka faɗi wannan ba. Aha.
To.
Faɗa mana mu ji.
Bari mu ji.
Guda nawa kika riƙe?
Fatima Abubakar Muhammad Saminaka Agwaro.
A to ai samu naka gari ne.
Wannan sunan gari ne gaskiya.
A'a, sunan gari, sunan baba.
Ni ma in dai da sunan gari. Eh?
A cire sunan gari.
Abubakar.
To Fatima Abubakar Muhammad.
Abubakar. Aha. Sai wa?
Muhammad wai abin nan Saminaka.
A, bar Saminaka.
Abubakar kuma.
Abubakar kuma?
La, to shikenan. Amma ƙara da samu nakan kai faɗi sunan garinku. Ka ji wai zai mata wayo, ke ma shikenan. Ba Ummu Kulsum karɓa mu ji.
To ba mu je Ummu Kulsum.
Umma Kulsum, Habib, Ilyas, Wali, Muhammad, Muhammad, Tukur.
Tukur.
Ta a ɗaya ƙara maimaitowa.
Faɗo mu ji. A ta girme ka wallahi, ta girme ka, ta girme ka.
Eh, ai ta girma.
Faɗo mu ji.
Umma
Ummu Kulsum.
Ummu Kulsum.
Kulsum, Habib, Ilyas, Wali, Muhammad, Tukur.
Habib. Ilyas. Wali. Muhammad.
Tukur.
Tukur. Biyar.
Ta girme ka da guda ɗaya.
Minti. Ya ya kamata ya kawo mana minti.
Ni banda ni banda ni banda ni.
A ta ai abin da kai sai ka faɗa mana kai ma sunanka na 30.
Ni banda ni. A'a, ni shikenan.
Da ya tashi amma ba sunan babanmu
Ni sunana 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 na faɗa.
Sunanka, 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 sunanka shinu.
Eh, har guda 10 na faɗa na ga kai kuma fa.
To shike.
Haidar Amin Abubakar Suleiman Ahmad Muhammad.
Masha Allah.
Gaskiya ya kamo ta, ya kamo Ummu Kulsum.
Ya yi ƙoƙari.
A'a,
A'a, mene?
A'a me?
Tsaya.
malam ƙarya yake.
A'a, ba ƙarya yake ba, ya zaki ce to ma a'a ba
A'a, ba ƙarya ba. Ya manta ne.
Ali Amin
Ya manta ne.
mantawa yayi ba.
Abubakar Suleiman.
To shikenan. To bari ƙara maimaita mu ji, ƙara maimaita in dai ba da gaske ne ba, ku ne kuka manta.
Suleiman.
Haidar ai mutumin kirki ne, maimaita mu ji.
Maimaita.
Haidar Amin Abubakar Suleiman Muhammad Ahmad.
Ahmad. To kai a'a, kai baka sani ba, za mu tambaya a gida.
Kun gani? Rabu da shi bai sani ba, za mu je mu tambayo a gida.
Za mu tambaya a gida.
Na ma sani, an gaya mun, na sani.
Shikenan, in ku koma gida na baku assignment.
Yauwa ko
Ku tambaya akwai Ahmad Muhammad a ciki ko? Sai a faɗa muku ko?
yauwa, eh, kaga shi guda biyar ya faɗa, guda biyar ya faɗa.
To zai iya samun Ahmad Muhammad bayan shi ƙanina ne,
To malam.
A to.
babanmu ɗaya mamanmu ɗaya, ai zai
Eh to duk da haka.
To ai kai baka sani ba,
iya samun Ahmad.
Duk da haka.
shi ya je ya tambaya ya ake ana sanin sunan kakanni.
Tambaya ne.
Zuwa ake a tambaya. Ka gani, ka ga ɗan jira, to shikenan ni ma sun ja sai na faɗa.
Ka gani ma yanzu daga nan na koma zan tambaya.
Ni sunana
Salisu.
wace ka faɗa? Ni na ma shishigi?
To shikenan, uku, uku, uku.
Ni na ma shishigi? Na uku.
Na uku, sunan shi na uku.
Ɗan gidan na uku.
Ɗan gidan na uku.
Kai Muhammad kenan, an haɗa shi da kenan. Uku, 3 times 3.
Wai haka ne?
Uku a tara da uku.
Muhammad ɗan gidan na uku.
Nawa kenan? Shida. Za mu ji wa iya maths a ciki.
Shida?
3 plus 3 plus 3.
Ɗaya to, ɗaya to, duk me zai magana ɗaga.
6.
Eh?
6.
To shida.
Kun gani?
3 ne, 3 ne.
Ni na wuce. Eh? 3 plus 3.
Eh, 3 ne.
3 plus 3, 2.
Alala jira.
6.
2.
To, ai na gama.
2.
6.
Na wuce kowa ne.
6 ne.
Eh?
6 ne.
Yawwa 6. Kun gani na faɗi sunana na 6 kenan.
To shikenan. Shikenan mun ji uku ɗan gidan uku.
Yawwa shikenan.
Jikan jikan tara kakan 10.
Yawwa to na fi kowa iyawa na suna wannan ɗina.
To shikenan. A bayan mun ji nasabar annabi kuma mun ji duka nasabobinmu.
Eh na. Eh na.
Kun ga dukanmu ya kamata kowa ya je ya san kakan shi har na shida.
Eh gaskiya kun ga saboda me?
Ko? Kowa ya je gida ya tambayi baba kakan shi har na shida.
Yawwa.
Ni ma babana bai nan gari.
To mama.
Yawwa ka tambaye ka ji ko?
Ni ma babana bai nan.
A tambayi mama.
Yawwa to in ka je ka tambayi mama ka ji ka ce ka tambaye ta ya sunanka da ta gaya ma.
Ko? Za ta sani mana. Ka tambaye ta.
Kila kakan maman kaka kakan kakan na
Shi ma ɗin za ka sani.
Eh amma to
mamanka ba dole a ce suna
To yanzu sai mu san na je na gaba.
shikenan a nan sai mu yawwa na gaba shine me?
To kai tun na faɗa mana sunan sai ka faɗa mana a yaushe aka haife shi.
Eh. To. A'a wannan tambaya ce da ya kamata a ce a cikin masu kallon mu ya kamata ga su nan dai.
To shikenan. Tsaya to. Waye ya sani?
Yawwa. A yaushe aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Tsaya, tsaya, tsaya. A'a, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya.
Yawwa jira.
Kin san da aka haifa lokacin da aka haifa annabi? To ita ba ta sani ba.
Yawwa ba.
Kai ka sani? Kai ma baka sani ba, za ka sani. Kai ka sani?
Ramadan ranar Friday ko?
A'a.
Me ya ce?
Ramadan ranar Friday.
An ce da Ramadan.
La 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 la. To shikenan za dai mu ji, za dai mu ka kasa kunnen ka sosai.
To shike za mu ji. Fatima, kin san lokacin da aka haifa annabi? Ummu Kulsum. Ke kin sani kin ce? To shikenan, faɗa mana bari mu ji.
To to yanzu kowa ya kasa kunne ya ji, kowa ya kasa kunne ya ji.
Kowa ya tsaya ya kasa kunne mu ji.
Za mu tambaya dai.
Ranar ya ma ake kiran shi ranar nan da zan ni na manta yadda ake kiran shi dan Allah.
Da turanci, da turanci.
Ah, to ka san ni da turanci.
A wace shekara? Mai sunan shekarar?
Shekarar nan.
Eh?
Shin daɗewa haka.
A ma'ana ya ake kiran shekara? Shine ana kiranta da shekarar giwaye ko?
Eh, shekarar giwaye. Shekarar giwaye lokacin da aka sa giwa ta ruguje Ka'aba, shi giwan take tsaye ta mutu.
Yawwa giwayen suka mutu ko? Eh to shine
To
Giwa suka mutu.
ma'ana eh.
yanzu mun ji, kowa ya ji. Kin ji a shekarar da aka haifa annabi?
Giwayen da yanzu akwai giwaye a raye haka.
Tsaya, bari mu ƙara ji.
Yawwa to shikenan aha.
Kin ji a shekarar da aka haifa annabi? To bata ji ba. Kai ka ji shekarar da aka haifa annabi? A shekarar mene?
Shine shekarar me?
Mai sunan shekarar?
Giwaye.
A'a, ke bari mu ji Haidar.
Shekarar me?
Ranar
Shekarar
La barin bashi sata amsa. Ranar Litinin.
Ranar Litinin akwai wani giwa.
To yaushe ne Litinin? Yaushe ne Litinin?
Za a sa giwan ta ruguja Ka'aba.
Kai tsaye ta mutu.
Shikenan.
Yauwa, sai Allah ya turo da me?
Allah ya turo da wannan ko?
Ya turo da wasu tsuntsaye ko su ne ake kiransu da me? Ɗairal ababin ko? Yauwa, suna wurgo da wuta suka abin nan.
To yanzu wa zai karanta mana suratul fil?
A'a, wace ce ma suratul fil?
Wace suratul fil?
A'a, wace ce suratul fil?
Eh, a kai kai karatu.
Ka karanta ɗazu. Wace ce suratul fil?
Kai kai karatu. To mu ba Didat. Mu ba Didat suratul fil ya karanta mana suratul fil.
To shikenan, di da karanta mana. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Masha Allah.
Masha Allah, masha Allah. To a gurguje.
Aiki ya dawo gare ka yanzu.
To.
Sai ka faɗa mana me ya karanta mana suratul fil.
Aha. To, zan ji, zan ji, zan ji.
Mun ce a shekaran giwa ka faɗa, ka faɗa mana me ake nufi da shi. Mu dukan mu saurare shi.
To shikenan, kowa ya saurare ni, kowa ya buɗe kunnen shi ya ji da masu kallo.
Da kunne da ido dukan mu kalle shi.
A'a, ni in an kalle ni ba zan faɗa ba. Wai kallo na suke, kai baka kallo na sun ce a kalle. Haidar ba zai kalle ni ba.
Mu kalle shi. To shikenan, mu muna kallon ka.
Yauwa, eh, to shikenan. Ita dai ranar da ake kira, ko in ce shekarar da ake kira shekarar giwa, 'yan uwana, abokaina, yara ku sani, ita ce shekarar nan, ko in ce a cikin wannan shekara aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda akwai wani sarki da ake kira da Abraha, wanda shine Abraha.
Me sunansa? Me sunan sarkin ma yanzu ya ce? Abraha.
Abraha ko? Yauwa, kun gani?
To ku riƙe sunan Abraha.
To yauwa, don haka shi wannan sarki saboda ya sani cewa ana zuwa ma Ka'aba ana yin ɗawafi. To don haka sai yake so wannan Ka'aba ya gina ta a cikin ƙasar shi. Don haka don mutane su koma ƙasar shi su dinga zuwa suna yin ɗawafi a can, sai ya turo giwaye ko wata rundunar yaƙi manya-manya giwoyi da mayaƙa don su zo su rushe Ka'aba. Kun ga an rushe Ka'aba sai me? Kun ga sai ya zamanto babu gurin da mutane za su dinga zuwa ko? Don haka me? A hanya tun da dama Ka'aba me? Ɗakin waye Ka'aba?
Ɗakin Allah.
Masha Allah.
Yawwa, ɗakin Allah. Don haka kun ga ba da mutane yake faɗa ba ko? Yana faɗa ne da wa? Yana faɗa ne da Allah.
Da Allah.
Yana tsokanan Allah.
Don haka Allah ya tsokana.
Ya tsokana Allah.
Yawwa, don haka sai Allah ta'ala ya turo wasu tsuntsaye masu farare da jajayen baki. Kowanne sai aka ƙirga adadin wannan giwayen da mutanen da suke kansu. Kawai suka taho can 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 can, sun taho sun kusan zuwa Maka. Kawai kowace giwa daga kowanne tsuntsu daga ya zo shikenan daga sama sai ya sako ma wannan. Sun shiga, Allah ya sa sun shiga gidan wuta. Yawa, wutar jahannama suka je suka mulmulo garwashi. A'a, mala'iku ne Allah ya sa suka zo a siffan mai tsuntsaye. Daga sun zo kan mutum, misali kan Haidar, sai ya sako mai kuyit.
A'a, ba kan Haidar ba, ba kan Haidar ba, ba kan Haidar ba.
Ai misali na ce, ai misali na ce, ai misali na ce ko.
A'a, ba misali, kar a yi misali akan wani dai can.
Yawwa, shine to shikenan kan da misali. Yawwa, shikenan. Kawai tsuntsayen nan da suka zo wul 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 wul, mun san da yadda tsuntsaye suke wannan ko? Kawai daga sun zo kan daidai saitin mutum sai ya sako mai, sai kuyit, shikenan sai aga mutum ya faɗi ya mutu.
Kuma sai ya rabe
To kai kuwit
Shikenan.
ma mutum.
yake cewa ko kuma tsuwit yake cewa?
A'a, to kuma dai ai tsilim shikenan. To ai in suka haka tsilim sai mutum ya tafi har zuwa ƙasan wannan.
Ɗilim? To shikenan. Mun ji yanzu kowa ya san me yasa aka sa shekaran giwaye ko?
Eh.
Sabida lokacin sarki ya zo zai rusa, wani sarki zai zo zai rusa ɗakin Ka'aba.
Saboda me? Yawwa.
Abraha muka ce sunansa ko? Me muka ce sunansa, Bushra?
Yawwa.
Abraha.
Yawwa.
Wai har ya kira Sayyidina Usman wajen gidan shi ko?
Yawwa, Abraha ko?
A wannan daga baya ne tukunna.
Yawwa, wancan wani tarihi ne daban, wani tarihi ne daban.
A gaba ne, wannan wani tarihi ne daban.
Yawwa.
Za mu dawo.
Sannan kun san, a bari in gaya musu, kun san me hikimar yin haka da Allah ya yi haka ɗin nan? Saboda mai girmama ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko in ce girmama shekarar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kare mutuncin ɗakin Ka'aba.
A kare ɗakin Ka'aba.
Ko?
Saboda me? Makka ta yi haske, ta yi ƙyalƙyali, ta yi ka la haula, ka abin da ba dai a cewa kawai.
To yanzu mun ji shikenan, mun ji, mun ji, mu je na gaba.
Yawwa, to, yawwa.
Makka, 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 ɗakin
Ba ta abin magana. A'a, na yi kamar sai an sake shi, sai an sake ko?
To, kawo mu gani, kawo mu gani. Dalla ma mai nema me yasa ma kake
Sake shi saboda a dinga ji. Eh, saboda ai kar a dinga.
shi mana wallahi ni sai in kira ya Ariba ya kore ka daga shirin nan. To na.
Makka, Makka, ɗakin Ka'aba yana Makka. Da kamar za a yi kowane gari ne za a maida shi Makka haka. To Annabi sallallahu ya shimfiɗa abin sallah, zai yi sallah. Sai kuma alade gari suka zo suka yi mai abun nan, sai mage sai ta zo ta share. Sai aka Sai aka fasa yi. Daga nan sai aka je can wani gari, aka yi tafiya, aka yi tafiya, sannan aka je aka yi Makka can garin. Sai ake sa Makka.
To amma tsaya, ban tsayar da ke ba.
Yau ni wannan yau ta wannan tarihin nata ne.
Ni ban gane labarin nan ba.
A ka tuna irin tarihin nan ne da ake mana lokacin muna yara.
Wannan tarihi. A lokacin tatsuniya ne, wannan tatsuniya ce ai.
A'a, kai ba
Ko?
Ba
tatsuniya bace dalla.
Ba
tatsuniya ba ce,
Ai
tatsuniya ba ce?
gaskiya ce.
baka ji ƙarshen shi, baka ji ƙarshen, baka ji ƙarshen, baka ji.
To yanzu mu bari yanzu tunda lokacin mu baya.
To yawa, to shikenan, in mun zo nan gaba za mu ji ƙarin bayanin wannan din.
To shikenan, za mu gama.
To shikenan, za mu ji.
Daga baya sai mu zo. To mun ji yadda aka haifi annabi.
Yawa, to yanzu abu na gaba da za mu yi shine me? Shekarar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko?
Mun ji shekarar aka haifi annabi.
Yawa, to abin da
To yanzu sai mu ba da tarihi, takamaiman tarihin, tunda muna ba tarihi ne.
na sallallahu alaihi wasallama na ma'ana kun ga
Bayan an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. Me tsaya tukunna, tsaya, tsaya.
to mun tsaya, mun tsaya.
Haidar, me sunan mahaifiyar annabi? Ba sha ban magana.
Ban sani.
Kai,
To ya shi kenan, ya ba mu amsa, ya ce bai sani ba.
to shike.
Usman, ba Usman mu gani.
Yau wa ya sani?
Ɗaya.
Abu Haidar zan gaya ma abu.
Ɗaya. To a to faɗa mai, faɗa a kai ka faɗa mana sunan mahaifiyar annabi.
Amina bintu Wahab.
Allahu akbar.
Masha Allah. Me aka ce sunanta?
Sani ba.
Amina bintu Wahab.
Amina binta Wahab.
Amina binta Wahab.
Masha Allah.
Yawwa, to shikenan, bintu Wahab na mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko?
Amina bintu Wahab sunan mahaifiyar manzon Allah.
Na
Muka ce sunan baban shi?
Ni ban yi karatu.
za ka yi karatu, za ka yi, ka ba su, ka ba su, ka ba su.
Za ka yi, za ka yi. Muka ce sunan baban shi wane?
Abdullahi ko?
Abdullahi.
Yawwa, to sai kuma yanzu abin da ya kamata shine me?
Abdullahi.
Ai kun ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso yana mai ƙarancin shekaru ko? Ma'ana abubuwa da yawa sun faru a wannan.
Annabi na farko. Ku riƙe, kuna ji na?
Yawwa, yawwa, eh,
Kaji? Annabi bai ga baban shi ba.
eh, yawwa, shine abu na farko kenan.
Kowa ya riƙe abokananmu. Annabi tun yana ɗan ƙarami, tun kafin a haife shi baban shi ya rasu.
Ma'ana tun yana ɗan ƙanƙani, yawwa, a haife shi mahaifinsa ya rasu ko?
Baban annabi ya rasu, annabi ba a haife shi ba.
Yawwa, yawwa, a'a, ba
Yana jariri.
Baya jariri ma, yana cikin ciki.
ma tun ma kafin a haife shi.
Yana jaririn maman shi ta rasu ko?
Yawwa, a'a, yawwa, eh, shekara nawa?
Yana ɗan wayo, ya kai ka ina jin lokacin ma.
Shekara,
Yanzu shekarun ka nawa?
6.
6.
yawwa, eh, to
To annabi bai kai ka ba, kaga kai annabi lokacin bai. Shekarun ki nawa?
hamsa, yawwa, shekara 5.
Yawwa, to kin ga lokacin da maman annabi ta rasu, annabi yana shekara 5.
Kai kuma fa?
Daidai shekarun
Kun ga ma'ana, kun ga shekarun shi ba su yawa ba ko?
ɗan ƙarami.
Yana ƙarami, mai ƙarancin shekaru.
Baka sani ba lokacin.
Eh to ai ban sani ba, amma littafi ya faɗa mana.
Eh, yawwa, ai, eh,
Ka san ana rubutu. Ya aka yi muka san sunan annabi?
Kakan kakanmu suka fara rubutu, har wannan kakan kakanmu suka fara rubutu saboda in mutanen gaba suka zo su karanta. Sai kuma
Yawwa.
yawwa, haka ai.
gudan kakanmu suka gani wannan littafin suka karanta, har zamanin mu mu ma mu zo mu karanta.
Eh, eh,
To kin ga yanzu har muka zo ma muka karanta,
yawwa, to kin gani mu ma gashi yanzu muna gaya ma.
Eh, muka ƙara
gashi mun sani.
Eh,
Mu ma kin ga ana rubutawa sai
rubutu, mutane aka rarraba.
yawwa,
a sani.
A rarraba.
To muka ce mahaifin annabi ya rasu, ba a haifi annabi ba. Ko?
yawwa, sannan na biyu shine me? Kun ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi kuma me, mahaifiyar shi ba ita ta shayar da shi ba ko?
Mahaifiyar shi ta shayar da
Abin da ta sha da
Ɗan
shi na
shi ga
lokaci kaɗan.
ɗan lokaci. Sai waye ta shayar da shi?
Yawwa, daga nan wa akwai wacce ta shayar da?
Waye san sunanta? Sunan ta shayar da annabi?
maman Amar
Lala.
A'a,
Abubakar.
A'a, ba shi ba. Annabi Muhammad.
Yauwa, wata ni dai na san labarin ya faru amma na
tarihi,
Kaman Halima ko?
manta sunanta.
eh, yawwa, wata da ake kira da wa?
Halimatu Sadiya ko?
Eh, tana riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koma ba tsohuwa ba.
To shikenan. Eh, to wannan tarihi ne da ake bayarwa.
To,
Ma'ana kun ga daga cikin tarihin abin da ta gane lokacin da ta ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ta tafi da shi garin ko, a cikin kamar yadda ya zo a tarihi cewa mai raƙumi ko waye har ma ta je, yawwa, duka ta zo garin ana wahala, ana kaza, ana kaza, ba waye, amma da zuwan me Annabi garin ko sai ya zamanto mai cewa an samu gari damuna ta yi kyau, waye albarka dai ta sauka.
wanto yanzu tana kan raƙuma ko raƙuma ba ta da gudu, ta zamto ta fi kowacce gudu.
Tun daga nan mutanen garin suka gane cewa lalle me an zo da wani wanda yake mai albarka ko, wanda ya zauna a gurin ta me tsawon wani lokaci ko, sallallahu alaihi wasallam.
Yana da albarka. Tamam. Yanzu kaga tunda mun sai lokacin namu babu gudu, ka san ina yi saboda kan lokaci ya lokacin zai gudu.
Ma'ana me? Eh, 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 gaskiya gaskiya lokacin mu yana ta gudu ba.
Sai muna yi muna yi muna sauri mu gama.
Gaskiya ne. Eh,
Yanzu tunda mun san mahaifin annabi ya rasu, annabi na ciki.
sallallahu alaihi wasallam. Yawwa.
Sannan wa ya ɗauki nauyinsa? Mahaifiyarsa ta rene sa.
Yawwa, daga nan ya ko ai kana ji ko?
Haka da haka da haka har mahaifiyarsa ta rasu, annabi yana shekara 5 ko bai kai shekara 5 ba.
Eh, na'am. Na'am.
Ko?
Wani kuma yana koyon tafiya
Ya iya tafiya shekara 5 kan ai ya iya tafiya har yana magana.
Eh, a ya girma yanzu kaga bishira ai da girmanta ko?
Shekara 5 har gudu.
Yawwa, ga tana shiga bai kin ga kaga tana magana?
Yawwa, kuma ma ta iya har karatu, ba ka ji karatu da ta yi mana karatu mai kyau ba.
Yawwa to. So bayan mahaifiyar Annabi ta rasu, to wa ya ɗauki renansa?
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Wa ya san wanda ya renon Annabi? Eh? A'a, banda Sadiya.
La, Fatima, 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 kin san waye Fatima?
Fatima.
Ta tsaya sai kallon mutane take ba ta ma cewa komai kuma ta sani eh.
Kuma ta sani ta yi shiru. To ba ta mu je.
Eh, kin san waye bayan waye na Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Waye reni Annabi bayan mahaifiyarsa ta rasu?
To shine, gaya mana miji.
Halimatu Sadiya.
Na ita ta shayar da shi.
Ita ta shayar da shi.
Bayan wacce ta shayar da shi, ta shayar da shi, ai ta dawo da shi gidan wani wanda yake
Ta dawo da shi gida.
Eh.
me?
Kakan Annabi, sunan kakan Annabi? Kakan Annabi.
Abdulmuttalib.
Masha
Masha Allah.
Ya
Allah, masha Allah.
Abdul Muttalib.
girma gidan Abdulmuttalib kenan, shi da Sayyidina Hamza da Sayyidina Ali kamar an uwa.
'Yan uwa ne, 'yan uwa ne, 'yan uwa ne.
'Yan uwa ne, ai 'yan uwa ne ma.
Masha Allah, masha Allah.
Su Sayyidina Hamza da Sayyidina Ali kawunan Annabi ne.
Yawwa, duka yawwa su ja
Ko?
Eh.
yawwa eh.
Kawunan Annabi ne. Mun san wannan kawu?
La, Sayyidina Hamza da Sayyidina Ali kace?
Hamza, Hamza.
A'a, ba Sayyidina Ali ba.
Hamza.
Sayyidina Ali ne.
Yawwa, Sayyidina Hamza, yawwa, Sayyidina Hamza shi eh ai daga nan aka samu sunan Sayyidina Ali, daga nan aka sa ya sunanka cikakke?
Sayyidina Hamza. Eh?
Haidar ko Aliyu?
Haidar ko Aliyu?
Ya sunanka?
Aliyu.
Yawwa, Aliyu. Haidar ai alkunya ce ta Sayyidina Ali ko?
To, saboda lokaci Malam Salisu, Malam Salisu, mu yi mu gama mu zo gurin
Me ake nufi da Haidar? Shine mutum mai yawwa, eh, to shikenan, yanzu a gurguje, yanzu a gurguje za mu zo wannan. A
Ana ce mai Zunnurain ko?
eh, ana ce mai Zunnurai.
to.
To kaga kakan shi ya ɗauki nauyinsa ko? Bayan kakan shi ya ɗauki nauyin shi har ya kai shekara 7 ko shekara 8, kakan ya rasu.
Na'am, ma'ana ya ci gaba da kula da shi sallallahu alaihi wasallama na takwas, na'am, kamar yadda yawwa.
Sai babbansa kawunsa ya ci gaba ɗaukar nauyinsa.
Eh, na'am.
Mai sunan kawun Annabi? A'a, ban da shi ɗayan.
La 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 la, ban da shi, ban da shi.
Ɗan uwan Sayyidina Hamza.
Ali, Sayyidina
A'a, ba shi ba.
A'a.
A'a.
Sayyidina Abbas.
Lala Abbas ai shi ba ƙarami ne.
Abbas shi ma ɗan uwansu ne, ɗan uwansu ne.
Ɗan uwan shi ne dai. Wa ya ƙara sani, wa zai sani?
Zainab Umar.
La, Sayyidina Umar shi ma sahabin shi ne kuma mai ƙarfi wanda bayan ya girma eh.
Abdulmuttalib. Abdulmuttalib.
Abu Talib.
Abu Talib.
Yawwa, Abu Ɗalib ko shi ne
Masha Allah.
Baban Sayyidina Ali.
shi. Shikenan ka san shi yawwa baban sa
Yawwa, masha Allah bani. Wa kace Abu Talib?
Baban Sayyidina Ali.
Baban Sayyidina Ali.
yawwa, wanda shine me
Abu Talib baban Sayyidina Ali shine babban Annabi wanda ya ɗauki nauyin Annabi bayan kuma yayan baban Annabi ne, mama ɗaya da baba ɗaya.
sallallahu alaihi wasallam. Eh, na'am.
Mun gane? Yawwa to.
To bayan nan mun shikenan sai me?
Bayan nan Annabi ya tafi, muka ji za mu samu Annabi yana da halaye masu kyau.
Sallallahu ya yawwa, wanda shine za mu tsaya a kansu, kowanne zai gaya mana zai sunaye na mu fara ta nan, mu fara ta nan.
Watsa yawwa yanzu zai faɗa min hali ɗaya. Zan fara da takwarata. A takwarata.
Gaskiya Haidar, ni ta nan za mu fara.
To shikenan, na yadda Haidar a fara.
To shikenan dai na ban ma na ba ai ka ban mata ko tunda Bushira ce ko?
To shikenan. Bushra ce a ta fara?
Bushira Bashir ko? To shikenan, gaya mana halin Annabi guda ɗaya.
To shikenan Bushra, a cikin halin Annabi, kin san halayen Annabi, ba mu guda ɗaya.
Yawwa, in ta gama sai ga yawwa.
Gaskiya.
Kai
Gaskiya.
sai ka raɗa mata? To shikenan, an muna kallon ki, mana kallon ki ta sani ba.
Kin ji? To shikenan, ba ma ta ji ba. Bari mu ji da Malam Didan halayen Annabi.
Yawwa, to guda ɗaya daga cikin halayya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Guda ɗaya. Hali mai kyau da Annabi yake da shi.
A tukuna ma dai sai ka musu bayani me ake nufi ma da hali.
Me hali?
Eh.
Hali irin
Akhlaq.
Akhlaq, yawwa.
Akhlaq, ka san akhlaq?
Shi ma ka ƙara ɓatar da shi.
hali shine hali
Ya to miji ba me ake nufi da hali?
irin wasu mutane halinsu bai da kyau, wasu.
Yauwa, hali mai kyau.
Yawwa ko
Idan aka ce mutum na da hali mai kyau, wani irin hali ne za a ce kana da kyau?
eh shine ka a to shikenan, a gurguje, a gurguje, a gurguje daga cikin halayen
To yanzu shikenan. Yanzu a guje, a Fatima za ta faɗa mana ba mu halin Annabi guda ɗaya. Kai ka san halin Annabi guda ɗaya? Ba mu guda ɗaya.
Taimako.
Taimako Annabi, ka gane yanzu hali?
mutum shi yana da taimako yau sallallahu alaihi wasallama ko yana taimako.
Yauwa to Fatima.
Bai cin amana kuma.
Bayan taimako. Mai gaskiya baya ce, mai amana, mai amana biyu ba Ummu Kulsum.
Yawwa, mai amana ne, mai amana ne, yawwa. Ke kuma fa?
Yana da tausayin mutane.
Yawwa, mai tausayi sallallahu alaihi wasallama.
Tausayi, masha Allah.
Kai kuma fa?
Sai Haidar.
Mai taimakon almajirai.
Masha Allah, yana taimako.
Yawwa, mai taimakon almajirai da kowa da kowa ma ko sallallahu alaihi wasallama.
To ba wanda ya faɗi mai gaskiya. Gaskiya.
Yawwa, Annabi mai gaskiya ne.
Annabi yana da gaskiya. To kun ga siffayen Annabi masu kyau.
Aha. Yawwa, tun yana mai ƙarancin shekaru, tun yana mai ƙarancin shekaru.
Tun yana ƙarami. Yana da tausayi, yana da gaskiya, yana da amana.
Yana da amana, yana kaza, yana kaza, duk dai halayya dai na kirki.
Tun yana jariri yake cewa abubuwa na faruwa na kirki.
Yawwa, to ka gani tun yana ƙarami ake ganin abubuwa yana faruwa da shi na kirki ko?
Suna bayyana gare shi ko sallallahu alaihi wasallama, na'am. To Annabi sallallahu alaihi wasallama, na'am.
To saboda haka mu ma mu yi koyi da annabi ko?
To amma yanzu dai ya kamata a ce kun ga saboda lokacin yana tafiya ko, mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi a shekarar me?
Yawwa.
Shekarar giwa ko?
Shekarar giwaye.
Sannan me shine me, bari mu ƙara abu ɗaya da ake cewa ko sha an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama 12 ga watan Rabiul Awwal.
12 ga watan Rabiul Awwal.
Ga watan me? Rabiul Awwal ko shine 12 ga watan nan da muke ciki kamar yadda yau.
Yawwa, masha Allah. To gashi an kawo mana wannan haihuwar annabi.
Eh.
Aka ce kaga aka ce an haifi annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, garin Makka kenan, a cikin watan Rabiul Awwal.
Sallallahu alaihi wasallam. A garin Makka. Yawwa.
Rabiul Awwal cikin watan da muke ciki kenan Larabci.
Da muke ciki wannan watan, na'am, na'am, na'am.
To a Rabiul Awwal shine wata na nawa a cikin watannin Larabci? Muka ce Muharram, Safar, Rabiul Awwal, wata na uku ko?
Safar, Rabiul Awwal, wata na uku kenan ko? Shine, na'am.
Tamam. Rabiul Awwal, shekarar giwaye.
Giwaye, na'am.
Ana kiran shekarar giwaye shekarar haihuwarsa da wannan suna ne saboda shekaran Habasha, sarkin Habasha ko?
Saboda me? Na'am. Wanda muka ce sunansa wa?
Yawa, sarkin Habasha.
Abraha ko?
Abraha, sarkin Abraha, sarkin Habasha, ba Siriya ba, Habasha shine yake wannan.
Abraha, yawwa, na'am. Na'am. Na'am, na'am. Eh. Eh.
Ya aika lokacin ya rubuta, ya tuba ko mene? Ya tura runduna domin su rushe Ka'aba, sai Allah ya hallakar da su da rundunar, da giwan rundunar.
Eh.
Wannan shine takaitaccen haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, na'am.
To mun gode ya Ariba da ya ƙara tura mana.
Eh, na'am.
Ya Ariba saura a fasan sai mu yanzu za mu je na gaba.
Na'am, shine me?
Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ya kamata mu san matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yau yanzu za mu san matan Annabi. A'a, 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 tsaya. Kowa zai faɗa mana ɗaɗɗe, ɗaɗɗe, ɗaɗɗe.
Guda ɗaya kawai.
Za mu fara.
Ah, ma je kan mata ba, okay, haka ne.
Eh to ba sai mun mata ba tukun kafin mu je.
Eh, sai mu zo kuma kan 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yau wato mata.
A mu fara ta kan ta.
A fara, a da za mun fara daga kanta aka fara.
To shikenan.
Yanzu a fara daga kan Haidar, ka san sunan matar Annabi guda ɗaya?
Ka san adadin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka sani? To, gaya mana ta farko.
To faɗa mana.
Ummu Kulsum.
Ummu Kulsum yar Annabi ce. To ga ya Ariba ya sa mana sunayen wannan.
Ya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, suna. To shikenan, sai mu karanta gaba ɗaya da sai ka karanta mana.
Yanzu a'a, amma kafin a karanta mana bari mu ji.
Eh, yawwa.
Wani na da shi. Kai ka san sunan matar Annabi guda ɗaya? Kai ka san sunan matar Annabi? To ba mi ba shi mu ji.
Ba shi, aha.
Me sunanta?
Nana Aisha.
Nana Aisha, Allah ya.
Nana Aisha. Fatima, mai sunan matar Annabi ki wata bayan Nana Aisha?
Nana Hafsa.
Nana Hafsa, aha.
Nana Hafsa.
Ke kuma fa?
Ummu Kulsum.
Nana Khadija.
Nana Khadija.
Masha Allah, Nana Khadija, aha.
To shikenan yanzu ke kin san wata?
To.
Tamam.
To.
Yanzu za mu karanto su daga farko.
Kowa ya kasa kunnen shi ya ji.
Na farko, matar Annabi ta farko Khadija bintu Khuwailid.
Ita ce wa? Yawwa.
Khadija bintu Khuwailid.
Khuwailid.
Khadija bintu Khuwailid. Ta biyu Sauda bintu Zam'a.
Zama'a, aha.
Sauda bintu Zam'a.
Zama'a. Aha.
Ta uku kuma sun cire mana.
La. Muna faɗa.
Muna faɗa, ai a dawo mana da shi mun gani saboda abokan mu suna gani suna gani suna.
Eh, gaskiya saboda abokai su ma su gani ba su wannan sai ka, amma kai ne dai kake karanta a hankali, ka karanta kawai da sauri da sauri saboda me kaga ba mu da lokaci da ba mu da lokaci isasshe.
To shikenan zan karanta. Ya ari ba dawo mana da hoton mu gani. A dawo mana da hoton saboda mu gani mu ƙarasa su.
Yauwa, na'am. To shike.
Ba a dawo da shi ba, to amma tunda ba a dawo da shi ba bari mu ci gaba.
Yauwa, na'am. Na'am, to.
Bayan mun ce akwai Nana Sauda bintu Zam'a, akwai Nana Aisha, akwai Hafsa bintu Umar, sannan muna da Zainab bintu Khuzaima.
Nana Sauda bintu Zama'a, akwai Nana wa Aisha. Aha. Na'am.
To gashi ya dawo da shi yanda suke yake yawwa.
Khuzaima, na'am. To, na'am.
Khadija ta farko, Sauda bintu Zam'a, Aisha bintu Abubakar, Hafsa bintu Umar, Zainab bintu Khuzaima, Ummu Salama wanda ake ce mata Hindu bintu
Yauwa. Eh. Hindu, na'am. Na'am.
Abubakar.
Abubakar, Aisha bintu Abubakar.
Yauwa, ita ce Aisha.
To bayan wannan muna da Juwairiya bintu Haris, muna da Maimuna bintu Haris al-Hilaliya ita ma din.
Nana Juwairiya bintul Haris. Na'am, na'am, bintul Haris.
Sannan muna da Safiya bintu Huyay.
Nana Safiya. Aiwa.
Sannan muna da Zainab bintu Jahash.
Na'am.
Ta ƙarshe muna da Mariya al-Qibtiyya.
Al-Qibtiyya, amma Mariyatul Qibtiyya ita me?
Wannan su ne yar wannan ne.
Ita mata ce?
Eh, mata ce. Malamai suna sata cikin mata.
To shikenan dai to.
Malamai suna sata cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan su ne matan Annabi. Bayan matan Annabi sai mu zo kan 'ya'yan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. 'Ya'yan shi, 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu kowa zai bani sunan 'ya'yan Annabi guda ɗaya.
Na, eh, eh, amma me?
Amma dai na san sunan mata Annabi Sulaiman.
Ba shi ka yi magana da ƙarfi.
A to ai yanzu Annabi Muhammad muke yi.
Yanzu kuma muna tarihi ne, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam na.
Annabi Muhammad. Yanzu za mu fara daga kan babban abokina.
Eh, mu fara. Yawa, ya suna kowa zai gaya dama ai guda ɗaya daga
Sunan ɗan annabi guda ɗaya za ka ba mu.
Muhammad.
cikin sunan 'ya'yan shi ɗaya daga ciki.
A sunan ɗan annabi, ‘ya'yan annabi.
Al-Qasim.
Yawwa, Alƙasim, na'am.
Alƙasim. Ke kuma?
Khadija.
Matar annabi kenan.
Matar Annabi, yawa, sallallahu alaihi wasallam.
Kai kuma?
Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim. Ke kuma?
Fatima.
Ah.
Fatima. Kina nufin ke ma sunanki?
Akwai Fatima? Ke ma sunan ki Fatima?
Eh?
To shikenan, riƙe ki faɗa mana. To ba ta muji.
To Abdallah,
Fatima.
Fatima.
Abdallah.
To ita fa, ke fa?
Umm Kulthum.
Umma Kulsum, ma'ana ke ma sunanki?
Ummu Kulthum. Takwararki kenan.
Sunan ƴar Annabi sai kai kuma faɗa mana su ɗaya.
Kai kuma fa? Ɗaya.
Abdullah.
Abdallah.
Abdallah, yau.
To ga sunayen nan yaya Aribi ya sa mana.
Na'am.
A Alƙasim, Abdullahi, Ibrahim, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum, Fatima.
Na'am. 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 Yawwa.
Za mu maimaita.
Na'am.
Alƙasim.
Akwai wata waƙa da ake mana aka ce ‘ya'yayen ma'aiki Fadima Ruqayya Zainab Umma Kulsum.
To bari mu je.
Sai ka faɗi.
‘Ya'yayen ma'aiki Fatimatu, Ruqayya, Zainab, Ummu Kulsum.
Ruqayya, Zainab, Ummu Kulsum, sai kuma me?
Sai to ita ba su ba musu waƙa ba?
Abdullahi, Ibrahim. Ba a waƙe su ba, mu dai abin nan abin.
To shikenan. ‘Ya'yayen ma'aiki Fatimatu, Ruqayya, Zainab, Ummu Kulsum, mata huɗu.
Ruqayya, Zainab, Ummu Kulsum, sai kuma mata guda huɗu, sai kuma wa?
Sai maza Abdullahi, Alƙasim, Ibrahim.
Abdullahi, Alƙasim, Ibrahim, shikenan.
‘Ya'yan annabi nawa kenan?
A
Bakwai.
eh?
Bakwai. Fatima ce auta. An ce Abdallah.
Ba a ce Abdullahi an faɗa.
An ce Abdallah. ‘Ya'yan annabi bakwai ko?
Yawwa.
To da Abdullahi da Alƙasim da Ibrahim duka sun rasu suna yara.
To shikenan, akwai Abdullahi. Ibrahim, yawwa, ana kiran shi da wa? Ibrahim Mu'azzam ko?
Duka suna sun mutu sun rasu suna yara.
Suna yara, na'am.
Ko? Sun rasu suna yara. Mata kuma duka sun girma har sun yi aure.
Yawwa, sun yi aure, na'am.
Zainab ta yi aure, a Ruqayya ta yi aure, Ummu Kulsum ta yi aure.
Na'am, Ummu Kulsum, na'am. Sannan Nana Fadima ita ma ta yi aure.
Yawwa, na Fadima. To yawa matan yawa kaga kawo waye ta auri matan Sayyidina Usman?
O Sayyidina Usman daga cikin 'ya'yan Annabi.
‘Ya'yan annabi Ummu Kulsum da wane?
Da wa kuma?
Da Nana Ruqayya.
Eh? Faɗi faɗi faɗi, me kika ce, me kika ce, me kika ce?
Ya kawo yana faɗa.
Na ji ta faɗa. Wa?
Gashi nan
Nana Ruqayya.
Yawwa, Ummu Kulsum.
Ummu Kulsum da wane?
Nana
Da Nana Ruqayya.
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 Masha Allah.
Na'am, na'am, na'am. Wa'annan su ne?
Nana, Nana, Nana Ruqayya.
Yawwa, Nana, saboda me kun ga ai sunanta mai girma ne ko? Na'am Allah.
Masha Allah. To wannan su ne Ruqayya.
To Ruqayya ta ce me? Da Ummu Kulsum da Nana Ruqayya su ne suka auri me?
Ka gaji ne? Ko ruwa kake so ka sha?
Suka auri Sayyidina Usman ko? Da haka kai ma ka riƙe. Ka ji in mun tambaye ka su waye mata wanda suka auri a cikin 'ya'yan Annabi Sayyidina Usman, shine akwai wa? Ummu Kulsum ko? Sai Nana Ruqayya.
Yawwa, to ina ganin yanzu ai kaga aƙalla mun san tarihin manzon Allah.
Dukkaninsu Allah ya ƙara musu yadda. Yawwa, kaɗan daga cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma kafin nan yaya Ariba, akwai abokinmu da ya turo mana da shi ma tashi gudunmawar a cikin shiri ta lambanmu da ake fitarwa ta lamban manyan gobe.
Eh, na'am. Na'am. Eh. Na'am. Me? To na'am, a cikin shirin nan namu. To za mu sa. Yawwa, na'am. Eh, gaskiya gaskiya ya kwanta, ya kyauta, ya kyauta.
Saboda haka yanzu dukkan mu kalla abokinmu.
Eh, eh.
Ya Umar, idan kun shirya za ku iya sa mana abokinmu Abdullahi saboda mu ma mu ga gudunmawan da ya turo mana a cikin wannan shirin namu.
Na'am. Irin gudunmuwar da ya bayar, kamar yadda wannan abokai namu suka ba da gudunmawa, zai kawo yanzu zai sa mana wani abokinmu za mu kalla wanda ya ba mu gudunmawa a ciki.
Zai dawo.
Kaji? Ka kasa kunne kaji. Mu ji wannan kuma saƙo shi yake ɗauke da shi. Don haka dai sai mun dawo. Ba talla muka je ba.
Na yanzu zai tafi. To kaman yaya Ariba bai shirya ba ko?
To shikenan, mu ci gaba mu gani.
To shikenan, in sun shirya sa mana magana.
Amma dai lokacin mu dai yana tafiya gaskiya.
Ya Ariba, ya Umar, in kun shirya kwa mana magana sai mu wannan.
Na'am.
To yanzu bayan mun san matan annabi, mun san ‘ya'yansa, mun san sunayen annabi.
Ka na'am. Sallallahu alaihi wasallam. 'Ya'yan shi? Na'am.
Annabi na da sunaye ko?
Na'am, sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, Annabi yana da sunaye da yawa.
Annabi na da sunaye.
Daga ciki akwai me?
To wa zai faɗa mana sunan annabi guda ɗaya?
Guda bakwai.
A tsaya, duk wanda zai yi magana ya ɗaga mic.
Yau, yauwa mu ba ya ɗaga hannu kawai sai mu ba, yauwa mu bashi.
Ka san sunan annabi? Banda annabi Muhammad.
Sunayen shi ma nawa ne gaba ɗaya?
A mu bar adadi tukunna.
Talib.
To shikenan.
Hmm?
Abu Talib.
Abu Talib sunan kakansa ne.
A sunan Annabi.
Sunan annabi. To bai sani ba. Ke kin san sunan annabi? To za ki sani. Kai ka san sunan annabi kuma?
Yauwa.
Ke kin san sunan annabi bayan ke fa? Kai fa?
Ko ɗaya?
Kai fa? To shikenan, aiki ya kame ka.
Eh.
Aiki ya same ka Malam Salisu. Na farko
Annabi ya ce sunana Muhammadu Ahmad Almahi allazi me yamhu Allahu bihi khadaya.
Muhammad, Ahmad, Almahi. Eh, inda ake shafi wannan muje.
Yawwa, to sai ka ƙara mana sauran guda huɗu.
Yawwa. A'a muje muje, ai tun kai kake kawo. Na yi magana da yawa yau.
To Muhammad Ahmad Almahi
Ahmad, Almahi,
tuno mun
Alhashir,
allazi hushar Alhashiru.
To.
Shi ne ai.
Al-Amin.
Ba siffa ba ne ba?
Eh, siffa, eh.
Siffan shi ne wannan, ba suna ba ne ba.
Siffan annabi. To. Sai waye ne?
Shi ne ai.
Almasih.
Eh?
Almasih.
Wannan duk siffofi ne kake faɗa mana, ba sunayen shi ba ne ba.
To kai ma ka siffofi ai.
Eh?
To almuhim, mun dai san suna annabi yana da suna kala daban-daban, wanda a Qur'ani guda biyu suka zo.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam, yawa, kala daban-daban. Eh, na'am, na'am. Yawa, yawa, shine me?
Ko?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne Ahmad, yawa.
Muhammad da Ahmad. Ahmad ko?
Yawa, can cikin wannan surori daban-daban da sauransu.
Yawwa. To duka duka minti 3 ya rage mana cikin shirin.
Gaba ɗaya? To sai a arewa ba sa mana wannan ɗin ba?
Gaba ɗaya minti 3 ya rage mana. A to ba lokaci kenan. Yanzu abin da ya rage, wa ya san annabi ya yi aiki kafin a aiko shi ya zamto manzo?
Me? Aiki.
Annabi ya yi wasu ayyuka.
Eh, na'am.
Wa zai faɗa min aiki ɗaya da annabi ya yi? Bari mu je aiki.
Yawa, abubuwa,
Al-Amin.
Alala ba a sunaye ba, aiki. Aiki da ya koyi, aiki da ya yi.
ma'ana aiki yanzu za mu ce Haidar, ka san me ake nufi da aiki?
Ka san me ake da aiki?
Aiki. Me ake nufi da aiki?
Kamar mutum ya yi
A'a to ba shi ba, yawa kamar ba aikin gida ba.
A'a.
Aiki yanzu baba yana aiki ba?
Yawwa, shine.
Baba na aikin yawwa, injiniya, likita, to
Irin wannan ayyukan to daban-daban to.
Wanda ya gina wajen nan aiki ya gina wajen nan.
amma ba shi ba. Yawwa to shikenan duka kaga aiki yayi. To annabi shi ma yayi irin aiki amma ba irin wannan ba.
Yawwa.
Kun san irin aikin da yayi?
Yawwa, akwai ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi?
To shikenan Malam Salisu, aiki ya same ka.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama dai yayi kiwo.
Yayi kiwo na farko.
Ai sai me ake nufi da kiwo?
Kiwo.
Eh, kiwo.
A'a ba raƙumai ba, ba raƙumai ba.
A kiwon dai awaki, kiwon awaki Annabi sallallahu alaihi wasallama, yawwa, raguna da ƙananan dai awaki.
Kiwon awaki, raguna, raguna. Annabi yayi kiwon awaki.
Yawwa, awaki, sannan yayi kasuwanci.
Na biyu kasuwanci.
Annabi ɗan kasuwa ne, yawwa.
Attajiri ne. Attajiri ne.
Kun ga
Sai aka zo aka ba shi annabta, sai ya tsaya da kasuwanci, sai ya ci gaba da kiran al'umma.
da kasuwanci. Yawwa. Zuwa yin da'awa, zuwa ga kiran mutane zuwa su zo su musulunta ko?
To shikenan yanzu lokaci ya ƙare Malam Salisu.
Eh, na'am. Kai, da wuri haka?
Ni yanzu eh na ƙare yanzu kafin mu tafi ina da abokanai na, kowa zan ba shi yayi nasiha kwalli ɗaya.
A a a a a.
Kalma ɗaya, kalma ɗaya, kalma ɗaya kowa zai faɗa.
Lokaci har ya ƙure mana.
Me za ki ce wa masu kallon mu?
A shirin da muke ta gaya mana abu ɗaya da muka yi bayani a cikin shirin.
Me kika
Har yanzu ban yi
La la, to shikenan muka zo kai kalmar ka za ka karatu, za ka karanta mana.
yawwa to faɗa mana sunan abu ɗaya da kika ƙara cikin shirin yau.
To ai shine lokacin namu yayi gashi.
A abin da kika ƙara yau ba mun faɗi sunan matan annabi ba?
Gashi lokaci.
Me kalma.
To faɗa mana sunan ɗaya daga ciki.
To baka san me kalma ba? To shikenan.
To ta manta.
Da ka kawo yana ta cewa shi to gaya mana abin da zaka gaya mana.
Ita ba wani mene? To faɗa mana abin da za ka fahimta, za ka ƙara.
Faɗi. Shi ya ce karatu zai yi na rabin minti, karatu na rabin minti zaka yi mana.
Karatu za ka yi?
Bismillah, bismillah, maza a gurguje.
To karanta mana qul huwallahu ahad.
Ba shi zan karanta ba.
To karanta wani za.
To wanne za ka karanta?
أعوذ بالله
Kai ana
To ana
من
karatun Alkur'ani, ana karatun Alkur'ani.
karatu, ana karatu.
الشيطان الرجيم.
To.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها
Wa qala.
Wa qala al-insan.
وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم
Ya'mal
فمن يعمل مثقال ذرة شرا
La khairan yara, ai shine abin.
khairan. A tsaya, a tsaya, yawwa.
خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Na'am. Masha Allah, to kai karatu, to Allah shikenan, Allah ya saka, to shikenan ya ce wai mu gaisa da kai, to shikenan.
Masha Allah, Malam Salisu ka mun sallama da shi, yi mun sallama da shi, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari. To Malam Salisu a rufe mana shirin.
To yan uwa duka duka a nan wannan shirin namu ya zo ƙarshe.
Shikenan, lokaci ya ƙare. Za a rihe, za a rihe dai.
A madadin wayannan yan uwa ga su da muka yi wannan, muka gabatar da wannan shiri da su, sai kuma masu ɗaukan hoto dukkanin su yau ba sai mun faɗi suna ba saboda lokaci ko, sai kuma babban darakta Malam Sani.
Eh.
Ba mu gaida mutanen Najeriya ba.
Da mutanen Najeriya lissa za mu zo nan gaba dukka da kowa da kowa, da wanda suka kalle mu da wanda ma ba su kalle mu ba za su kalle mu nan gaba, dukkanin su muna mika musu saƙon barka da wannan lokaci.
To mutanen Najeriya dukkan abokananmu na ciki suna gaishe ku. To shikenan.
Sannan kuma sai wanda suka tsaya, ko in ce masu na'urori da kowa ma da kowa dai da muka gabatar da wannan shirin dukka.
Yau duk wanda ya taya mu aiki mun gode masa, Allah saka da alkhairi.
Yawwa, to da haka da haka muke cewa me?
Malam mai son malam.
Sai sati mai zuwa Allah kai mu, kasance da Africa TV 3. Kar ku canja tasha.
Tasha, na'am. To assalamu alaikum.
Me ma'anar gari?
Gobe.
Yara manyan gobe, ku je makaranta.